To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Atiku barka da dawowa jam'iyyar APC. Idan ba ku manta ba, shi dai Atiku tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne tun a shekarun baya da suka gabata, wanda da dama kuma ya sha fitowa takara a wannan ƙasa tamu Najeriya, amma kuma har yanzu bai taɓa samun nasara ba. To dalilin da ya sa kenan lokaci kuma bayan lokaci sai Atiku ya canza jam'iyya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai Atiku ya yi ƙoƙarin canza sabuwar jam'iyya, inda suka yi haɗaka tare da shi da su Nasiru El-Rufa'i domin dai su samu su karɓi wannan mulkin ƙasa. Amma kuma daga baya ya ga alamu cewar lalle wannan haɗaka da suka yi lalle ba za su samu wata nasara ba a zaɓe mai zuwa. Dalilin da ya sa kenan yanzu ya tsalle ya ƙara dawowa APC. Idan ba ku manta ba, shi dama Atiku lalle tsohon ɗan jam'iyyar APC ne, to amma kuma ya batta, yanzu kuma ya sake dawowa. Abin da zai baka mamaki shine su dai wayannan 'yan siyasan ko da wane lokaci lalle sun cika tsallake-tsallake, inda ba su iya zama wuri ɗaya. Kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ke cewa, inda yake cewa lalle tsula ya cika tsilla-tsilla. To lalle shi ne abin da 'yan siyasar ƙasar nan suke yi. Abin da zai baka mamaki shine wannan mulki da masu kuɗin ƙasar nan ko da wane lokaci suke ƙoƙari sai sun hau shi, za ka ji kullum suna ƙoƙarin cewar duk irin waɗannan abubuwan da za su yi suna yi ne domin su ga talakawa sun samu hutawa. Amma fa wannan maganar ƙarya ce, ba gaskiya ne ba. Domin yau idan da a ce lalle wannan mulkin suna yin shi ne domin talakawa su samu hutawa, su samu ƙaruwar arziki, su samu raguwar talauci 100%, to ni na tabbatar ko da ba su hau wannan mulki ba, za su dinga ɗaukar kuɗi taimako suna ba talakawa. Domin yanzu kowa ya san irin halin da ake cikin ƙasar nan tamu yau. Mutanenmu waɗanda suke zaman banza ba su da sana'a ga su nan ba sa lissafuwa. Wanda yanzu dama a ƙa'ida a wajen gwamnatin Najeriya, duk wanda albashin shi bai kai 250,000 ba, ko da ma'aikacin gwamnati ne, lallai shi talaka ne, kuma sannan ba zai biya haraji ba. To wanda kuma yanzu a ƙasar nan tamu da dama za ka samu waɗanda a wata albashinsu wasu bai wuce 30,000 ba, ba wai ma maganar 70,000 ake ba, domin mai 70,000 shi wannan a ƙa'ida ce ta gwamnati wanda cewar mafi ƙarancin albashi kenan 70,000. To akwai kuma wanda za ka samu su dama ko aikin gwamnatin ba su samu ba, inda za ka ga da dama wasu gadi ne suke yi ana biyan su, wasu kuma za ka ga suna aikace-aikace ne a gidan masu kuɗi suna biyan su. To su ne za ka ga ana ba su ƙaramin albashi irin wannan. Shi dai dama yanzu talakan Najeriya, idan kuka lura, bai da wani guri yanzu a ƙasar nan tamu wanda ya wuce kullum in ya samu kuɗi ya ci abinci. Su ko masu kuɗin ƙasar nan tamu ko da wane lokaci gurin da suke kawai shine ya zamanto kawai suna da mulki kawai a hannunsu, shine babban gurinsu. Kuma sai babban gurinsu na gaba shine a ce sun tara kuɗi sun fi kowa a duniya, ba su da wani guri da ya wuce wannan. To shi yasa ko da wane lokaci kowa yake ƙoƙari da zaran ya ga ya samu kuɗi ya samu dama ta ya zama shugaban ƙasa, wanda komai yana hannunsa sai abin da ya ga dama. Abin da zai baka mamaki shine yanzu wannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tunda ya karɓi madafun iko a ƙasar nan, komai sai ka ji ya cire mashi tallafi, kuma yana yi ne kawai domin ya ƙara kuɗi. Amma abin da zai baka mamaki shine yanzu tunda ya shekara 2 akan mulkin nan, to da dama kuma abubuwa yana ta rage musu kuɗi, kuma mutane da dama suna ganin kamar cewar wannan abin da yake yi yana yi don Allah ne domin ya sauƙaƙa ma talakawa, kamar kuma shi ma yadda ya sha fitowa yana faɗa, kuma 'yan jaridu suka sha fitowa suna faɗa a kafafen sada zumunta da gidajen rediyon su da kuma sauran gurin tarurruka. To amma fa duk wannan abin da ku sani fa.
Cewar ba dan Allah ne ba, yana yi ne domin zaɓe idan ya zo na shekara 2007 talakawa lalle su fito su ƙara zaɓensa. Kawai yana yin abin don haka ne. Amma da zaran yanzu ya ga ya ci zaɓe karo na biyu, to lalle wannan tsadar da ake fama da ita ta rayuwa lalle za ta ci gaba ne, ba fa tsayawa za ta yi ba. Domin mutanenmu, kada ku zamanto ba ku da hankali, domin dai yaudara a ƙasar nan ta 'yan siyasa, duk wanda ke da hankali lalle ya san suna fito da hanya kala daban-daban wanda za su dinga yaudarar mutane. Abin da zai baka haushi shine yanzu ko lokacin zaɓen nan ne ya gabato, za ka ga irin wannan hare-hare na 'yan bindiga shi ma ya yi sauƙi sosai, wanda za ka ga an daina yawan kashe talakawa domin a samu talakawa hankalinsu ya kwanta. Amma da zaran aka ce an fara wannan zaɓe har aka samu aka kammala shi, to fa da zaran sun riga sun hau kan mulki, sai ka ga wannan hare-hare na 'yan bindiga ya dawo. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan yanzu babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah lalle aka tura shi ya je ya sulhu da wa'innan 'yan ta'adda, wanda da dama wasu suka goyi bayan shi akan lalle wannan sulhu da 'yan ta'adda da za a yi lalle abu ne mai kyau. Amma kuma akwai wanda da dama ba su fito suka goyi bayan shi ba, inda wasu ma suka fito suna zagin shi. Sanadiyar haka shi kanshi malamin addinin ran sai ɓaci, inda ya zo ya faɗi wata magana wanda ya ce lalle duk wanda ya kuskura ya ce zai masu taurin kai, ɗan kafafen sada zumunta ne kuma bai fito a kafafen sada zumunta, to lalle fa idan sun ga dama za su iya turawa a kashe shi, su a gurin su ba wani abu ne ba. Inda wannan magana da malamin addinin ya zo ya faɗa ta ƙara tada hazo a kafafen sada zumunta, inda aka ce to dama abin da ake zargin shi kaga ya tabbata gaskiya. Watakan shi ya tare da su Bello Turji 100%, watakan tun ma kafin a ce za a yi wannan maganar sulhu. Domin inda mutane suka ce lalle Bello Turji kowa ya san ganin da yake yi, kawai da ya samu dama ya ganka ya kama kai kashe ka. To amma kuma ya za a yi wannan a matsayin shi na malamin addini ya tashi ya ce ya je gurin Bello Turji, har ma yana magana za a yi sulhu da Bello Turji ba tare kuma da Bello Turji ya kama shi ba, wanda kowa ya san cewar Bello Turji ya tashi tun daga cikin daji ƙafa da ƙafa ne ya zo cikin gari domin ya kama mutane ya garkuwa da su don a bashi kuɗin fansa. Amma kuma sai aka ce yau an waye gari wai malamin addini ne ya tashi tun daga cikin gari ya tafi har wajen Bello Turji domin ya samu a sulhu da shi, inda ake gani kawai wannan ana ta shirin kamfe ne kafin zaɓe na shekara 2000 ya zo, shine za a samu a lallaɓi wayannan 'yan bindiga domin a samu su rage kai har-hare. Idan lokacin zaɓen nan yayi, lalle suka tabbatar da cewa sun riga sun zarce, to daga nan in ya so duk abin da zai faru ya faru. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci talakawan ƙasar nan dama abin da ake ta buƙata lalle shine sha wahala 100%, domin ka san idan kana cikin wahala to lalle duk abin da aka ce ka aikata za ka iya aikatawa. To amma kuma idan kana cikin jin daɗi, to lalle babu mai juya ka. To shi yasa kake ganin shugabannin nan namu kowa ya san cewar suna da yadda za su iya yi su yi mana maganin wannan 'yan bindiga domin mu samu zaman lafiya a arewacin Najeriya, sannan mu samu zuwa gonakanmu mu je mu noma, sannan idan muna da gurin zuwa ziyara wajen 'yan uwanmu mu je mu yi, sannan mu bi hanyoyi inda za mu tafi mu je mu nemo arziki. To amma idan kuka lura yanzu duk mutanenmu na arewacin Najeriya, musamman waɗanda suke ƙauyuku, irin waɗannan abubuwan da dama sun gagare su, wanda yanzu kullum zaka ga 'yan bindigan nan sun kawo hari, sun kama magidanta, sun kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, sannan an maida matansu jaurawa. Wanda yanzu in ka shiga yankin Zamfara da yankin Katsina da yankin Neja da yankin Birnin Gwari, to lalle ni na tabbatar sai ka yi kuka, inda zaka ga mata da ƙananan yara ba su da abinci, inda wasu ana ji ana gani a haka yunwa take ta kashe su. Idan da ce yanzu wannan mulkin lalle suna yin shi dan Allah ne kuma suna yin shi dan shi taimaki talakawa ne, to lalle da su dinga ɗaukar wannan kuɗi suna kashe shi a wajen kamfe, a ƙarshe ka zo ma baka ci wannan zaɓe ba, to gwanda su dinga bi duk inda suka san yankunan nan inda ake yawan faɗace-faɗacen nan, to lalle su dinga ɗibar kuɗaɗe suna taimakawa mutanen da ke zaune a wannan yankin, ana ba su abincin da za su ci. Kuma idan gaskiya ne kamar waɗanda 'yan gudun hijira suka koro su daga ƙauyukunsu suka dawo irin nan cikin gari, to lallai abin da ya kamata shine masu kuɗin ƙasar nan su sai filaye a gina musu gidaje wanda kowa za a bashi matsuguni, sannan kuma a bashi jari wanda zai ci gaba da sana'a ya kula da kansa. Sannan kuma waɗanda suke ma ƙauyukun wanda ake ganin 'yan bindiga ba su riga suka kai musu hari ba, to su ma a gina musu gidaje, a ce lallai idan mutum yana da ra'ayi zai iya dawowa ne ya zauna. Idan kuma bai zo yanzu ya zauna ba, ko da 'yan bindiga sun kore shi, to lallai babu wani taimako da za a bashi. Ni na tabbatar.
Akwai mutanenmu da dama waɗanda suke wannan yankin ƙauyuku, wannan su ba taɓa kawo musu hari ba, amma su kansu hankalinsu ba kwance yake ba, kuma wasu da daman su ma ba sa iya kwana gidansu, lalle sai dai su je wani guri su kwana, da safe su dawo. To lalle idan da su za su samu wannan dama, to ni na tabbatar za su bar gidajensu kuma za su dawo su ci gaba da rayuwarsu. Domin menene? Duk abin da ka riga ka rasa, lallai idan ka canza guri, to Allah ya ga dama zai iya dawowa da wanda ya fi wannan. Domin kamar da malaman suka faɗa cewa lalle shi gudun hijira wajibi ne. In ka ga za a cutar da kai a guri, to kar ka tsaya kanka ya kulle, lalle kai ƙoƙari ka canza guri, domin babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Kuma kamar yadda Hausawa suke cewa lalle zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wannan maganan kowa ya san gaskiya ne. Kuma duk wanda ya ƙi ya zauna lafiya, ku tsaya ku gani, tun a duniya baya yin ƙarshe mai kyau, a ƙarshe ƙarshen wulaƙanci yake yi. Domin dai kowa ya ga abin da ya faru da Shekau, yadda ya hana mutanen Najeriya zaman lafiya. Ko da wani lokaci yana zuwa yana kai hare-hare, ya kama talakawa ya kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba. To amma ku duba ku ga ƙarshensa, lallai shi da kansa ya kashe kansa, banda kashe-kashen da ya ma al'umma. Dama duk wanda ya mutu yana kashe wani, ko ya san makomarsa wuta ne, sai kuma shi da kanshi ya kama kanshi da kanshi ya kashe. To kaga ya tabbata ɗan wuta kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ka cire hannunka cikin lamarin tsaron arewacin Najeriya, musamman ma na Zamfara. Malam Yusuf Asadus Sunnah, ka cire hannunka daga cikin lamarin sasanci da kuka yi niyyar yi da ɓarayi. Sau nawa na gaya masa? Uku. Dalili kuwa shine wayannan mutanen da kake so wai ko ka tsaya musu ko kai wani abu da ɗinsu, kai ga zuciyarka kana nuhin ne a yi da gaske, bil haƙƙi, da gaskiya, kai ga yadda kaka nuhi. To su ba haka nan ba ne. Wayannan mutanen da ganin su sun hi Yahudawa bala'i, sun hi duk wasu kahirai da ka sani da can bala'i. In baka sani ba malam, tun da da kun ka zo kun ka ce an yi magana sasanci da su, malam, yau muna Juma'a, yau Juma'a, yau wannan Juma'a ina ga 14 ne ko 13. Ka je ka tambaya, ko shekaran jiya Laraba kenan ko an tahi, in ka san ƙauyukan nan na Sabon Birni, Ɗan Tudu da Lajange, Ɗan Tudu da Ɗan Tudu sun ka tai. Kuma wannan yanki na Bello Turji ne, an kashe mutum biyar kuma an tai da wasu, an kawo masu dukiyoyi. Kana ina magana sasanci da kun ka ce an yi? Magana sasanci ƙarya ce. Kuma da an ka ce wai ko an kashe ɓarayi jihar Zamfara ko an yi, gaskiya duk abin akwai tatsuniya cikin ta. Don haka nan jama'a, wallahi malam, ka tsame hannunka. Kuma ina kira har gobe ga 'yan uwanmu, don Allah jama'a, mu koyi sadaukar da rai, mu daina ba da kuɗi akan cewa a fanso ɗan uwanmu, mu daina bayarwa. Amma inda muna da hankali da sense, kuɗin da za mu ba su mu sau makamai da su, mu ma mu riƙe mu yaƙe su. Dole sai an yaƙe su gadan-gadan ko abin yana yiwuwa. Mu daina ba su kuɗi, don kuɗin su yake ƙara rikita su. Yanzu cikin mutanen da aka kama na Kyambara, ina ga mutum 52 ne ko ba yau wayanda an ka tafi da su. An ba da kuɗin mutum 10 akan miliyan biyu biyu, akan miliyan biyu biyu an ka ba da miliyan 20. Yanzu miliyan 20 aƙalla inda za ku kashe ma kanku su, ku sawo makamai kuma ku tara garin ku, wallahi za ku ji sauƙi. Ko kuma a tai hatta a yaƙe su, a hito da wanda an kai, wanda ya mutu ya mutu. Mutuwa, mu sani mutuwa dole ce. Gudun mutuwa wallahi bai hana a mutu, a tunkari mutuwa shi zai hana a mutu. Jama'a, ina kiran mu da cewa wallahi mu daina ba da kuɗin fansa, mu koyi sadaukar da ranmu, mu daina ba su kuɗi. Ba su kuɗi shi ke ƙara wannan abubuwan. Mutanen nan ba mutanen arziki ba ne. Malai su arziki suna ka sani, in baka sani ba, don Allah ka zo Zamfara kai sati guda nan ƙauyen maka gani, ka ganin ma idonka. Ka daina kana can Kaduna ka zo ka kai abin nan. Malam Murtala Sokoto, Allah ya ma albarka, gaskiya ka faɗi, magana ka gaskiya ce. Don haka nan dole mu tashi mai magana. Gwamnatin mu kin kasa, gwamnatin mu daga kan ta shugaban ƙasa har ta zuwa gwamnatin jiha, tsakani da Allah kun kasa. Duk da yake mai girma gwamna Dauda ya iya nashi ƙoƙari, amma gwamnatin tarayya da ta turo su Asadus Sunnah, wallahi tallahi baki mana adalci ba, baki kyauta mana ba, baku kyauta mana ba, baku yi mana adalci ba. Wallahi kun ban mana waje cikin yanayi na tashin hankali. Yan uwanmu suna hannun yan ta'adda, ba bari sun kai ba, ba bari sun kai ba. Wannan mutane mutanen banza ne, ba a sasanci da wannan mutane. In ko an ce a sasanci, muna lale marhaban da shi, amma da Bello Turji da shi da duk jama'a tai da iyali ne, ya kawo su, su zo a rataye su. Bello Turji a rataye baba ne, a rataye inna tai ta mutuwa, A ɗan ɗaya ne ɗaya ne, wanda shi in yana ɗan da shekara 10, duk ɗan shi wanda ya shekara 10 a kashe shi. Kuma ba wai shi dai ba, duk wasu mabiya bayan shi, duk wasu mabiya bayan su a kashe su. To mun yarda da haka nan in sasanci ne, saboda mi so hatta sun ɓata, sun gurɓata Hillani gaba ɗayan su, sun ja ma ƴan uwansu baƙin jini. Kuma Bello Turji, wannan bidiyon na san Allah zai je gare ka, tsinanne la'alanne, Allah la'anci ka, ka ɓata ƴan uwanka Fulani, ka kun ɓata ma ƴan uwanka Fulani suna, ɗan banza shege, ka ɓata ma ƴan uwanka suna. Kuma don oh Allah, ku yi hankuri jama'a, ba halina ba ne zage-zage. Abin ne in ya ci maka rai dole ka je ma mi na kai. Sannan mu sani a tsakanin da Allah, gwamnatin tarayya ki ce wai ai sasanci da su, mu ba a kyauta mana ba. Kenan tsaron ya yi ƙarfin ku, 'yan ta'adda sun yi ƙarfin ku. Yanzu nan ko inda ni bidiyon nan ana iya tracking ɗin wurin a ga cewa ga inda ni tsaya. Yanzu Bello Turji inda bidiyo an yi tracking ɗin shi, in Asalafi ya yi tracking ɗin wurin an gani, ba a ba wurin a kama shi a ce ya gagari mutane. Saboda Allah, 'yan siyasa mu, wallahi ku tsoron Allah. Yanzu gobe ana zaɓe nan tsakanin Ƙaura ta Arewa, Ƙaura na Moda ta Arewa, ana zaɓen ɗan majalisa. Ka ka ga yadda an ka tara 'yan banga, 'yan bijilanti, askarawa, wane ne duka dai a kawo tsaro. 'Yan siyasa mu, kun yi ƙaunar siyasa ku akan al'ummar ku. Mu kuma da yake al'ummar Allah ya jarabce mu, mu daina, dan Allah mu daina ba da kuɗin fansa ga wayannan tsinannu. Mu koyi sadaukar da rai, mu koyi sadaukar da rai. Mutuwa dole ce jama'a. Za ka mutu, zan mutu, za ku mutu, za ku mutu, za su mutu, za mu mutu. Don haka nan jama'a, mu daina ba da kuɗi. Kowa ya sayi makami ya kare kai ne, ya kare gidansu. Tunda dai gwamnati ta ce dai tana iya ƙoƙarinta, to mun gode gwamnati. Sannu gwamnati, kina iya ƙoƙarin ki wurin kare ƙuri'arki, amma wurin kare al'ummarki, wallahi tallahi mu dai jihar Zamfara, duk wani zai zo ce maka ko an kashe barayi ko an kama mi, wallahi ƙarya ce. Yanzu haka mutanen Kyamara da an kama cikin su an ba da kuɗin mutum 10 miliyan 20 akan miliyan biyu biyu. Jama'a, a yanzu haka tun jiya nan ma'aikata suka tafi da mutanen, wai bakin sun karɓo su hannun barayi, kuma wallahi kuɗi an ka ba su. Inda za ku gane abun nan kamar akwai drama ciki, in an ka ce an kama, an ka ce an kama, an so an kwato mutane daga hannun 'yan ta'adda, gada ku kama murna, wallahi ku kuka, don kuɗi 'yan uwansu na ba da an ka anso su. In gaskiya ne, ba a zuwa an so mutum ba a kashe ko su cikin wanda an ka tai an suwa ba, ko a kashe barayin. Ai ya kamata a ce a zo da gawa, kamar in an so mutum 30 hannun 'yan ta'adda, to a zo da gawa ɗan ta'adda 30 ko 20 ko 10 ko 5 da mashinan su, a ce to ga su wayannan, su cikin su ne an ka fafata da su an ka an so wayannan. Amma babu wannan, babu. Kawai sai dai a ce an kuɓutar da su. Wallahi kuɗi na kuɓutar da su, ƙarya ce. Magana yaƙi da mutanen nan kwata-kwata ba yi akai ba, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Kuma in mutum yana ganin ba ƙarya ba ce, ya zo jihar mu ya gani. Ku wayanda a wata jiha nake sanar da wannan, wallahi ƙarya ce. Magana wai a ce an yaƙe su, ƙarya ce, ƙarya ce. Abin duk drama ce, drama ce. Sai zo su yi ɓanna su tahiyar su, sai da baka ga an zo ma'aikata an zo, shikenan. Mu dai Allah dai ya sa mu dace, amma wallahi tallahi Asadus Sunnah, ka tsame hannunka cikin lamarin wa'annan 'yan ta'adda. In ba haka ma kai ma ka zama ɗan ta'adda wallahi. Don mutane da yawa sun zan barayi wa'anda ba barayi ba nan jihar Zamfara. Ka zo ka tambaya ka jiya. Yanzu akwai wani gari na nan inda sun kai sasanci da barayi. Kuɗin da an ka ba na Kyambara da an ka ce a tai a kai su, an garin an ka tai an kai ma kuɗin su za su kai su can. Me kaka nuhi da mutumin da ɗauki buhun kuɗi miliyan 20, shege bai da ko sisi? Wallahi barawo zai zama ko mai garin ne. In ni ga sunan garin nan manta, wallahi da na faɗa muku. Sai a mutum zai shi ba ɗan ta'adda ba ne, amma shi za ba kuɗi ya kai ma ɗan ta'adda. Jama'a, mu yi hankali. Jama'a, be carefully. Assalamu alaikum.